Kai da muke interview da kai da ni da yake interview da kai, ba za mu ce ba abin mu bashi ba. Wannan bashi, kamar yadda Bahaushe ya ce, bashi hanji ne, kowa yana tare da shi. Wannan kuma bai kamata Najeriya ta zama exceptional akan wannan ɓangaren ba. Tunda muna ganin amfanin kuɗin da ake ansowa, muna ganin shi a ƙasa ana amfani da shi.
Idan ka ce kana ganin amfanin kuɗin da ake ciyo bashin da su, kamar mi da mi kenan? Misali, za ka iya buga ma 'yan Najeriya misalin abubuwan da ake da kuɗaɗen?
Mr. Jani, kamar yadda na faɗa, kaga a yanzu in ana maganan harkan abinci a Najeriya, ɗan Najeriya bai da wata babban buƙatar da ta wuce a ce yau ya ci ya ƙoshi kuma yana zaune lafiya.
Amma Sani Ahmad Zangina, idan kahin mu wuce kan batun abincin nan, wasu suna auna cewa kamar irin arzikin da Allah ya huwace ma Najeriya a daidai lokacin da ake ciki, ya kamata a ce ɗan Najeriya ya fi ƙarfin abincin da zai ci, ba ma magana abinci ake ba, sai dai a magana wani abin daban.
Eh to, kamar me kake so misali a ce banda wannan? Dan abin da ke akwai shine duk wani abin da ya kamata a ce ya mora, alhamdulillah, yana ƙoƙarin, shi shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ya ga cewa rayuwar ɗan Najeriya ta inganta.
Daidai lokacin da gwamnatin APC da Bola Ahmed Tinubu take cika shekaru 2 cif cif da kafuwa, wato 29 ga watan Mayu na 2025 da muke ciki yanzu kenan. 'Yan Najeriya daban-daban na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da irin nasarori da kuma ƙalubalen da suke ganin cewa wannan gwamnati ta fuskanta. Muna tare da Comrade Sani Ahmad Zangina, ɗan jam'iyyar APC da ya shigo DW Hausa domin ya bayyana mana ire-iren aikace-aikace da kuma ƙalubalen da ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta ainihin fuskanta. Sani Ahmad Zangina, barka da ziyartar DW Hausa.
Yawwa, Malam Jani, barka da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Gashi gwamnatin ku ta APC ta cika shekaru 2 cif cif da kafuwa. Da me zaka bigi gaba ga 'yan Najeriya cewa eh, wannan gwamnatin taku ta biyo hanyar cin nasara a gwamnatin da take jagoranta?
To, alhamdulillah, ai nasarori a bayyane suke, wanda kuma ina ga 'yan ƙasa ma ba su buƙatan a zo ana zayyana masu irin ayyuka na ci gaban ƙasa da ƙarƙashin shi jagorancin Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a cikin shekaru 2 nan da suka gabata. A kasancewar alhamdulillah yau duk wanda yake sauraron wannan jawabin namu yana da masaniyan cewa abubuwa sun samu, musamman ka ɗauki ɓangaren tattalin arziki, wanda za mu iya cewa ni dai a 'yan ƙananan shekaru na ban taɓa gani a tarihin ƙasar nan inda abinci ya yi tashin goron zabi kuma ya dawo a you know, ya dawo ƙasa irin wannan lokacin ba gaskiya, alhamdulillah.
Amma idan kai magana tattalin arziki, ana magana cewa kamar cikin makon nan shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike ma majalisa buƙatar ƙara ciyo bashi. Kuma kana magana cewa kamar tattalin arzikin, ta wace hanya za ka gamsar da 'yan Najeriya cewa shi wannan tattalin arzikin yana kan gaba?
A to, ai alhamdulillah, ai abu ne na shaida wanda kowa yana gani a gidansa, kowa yana gani a ƙwaryan tuwansa. Domin kai shaida ne, yau na san kafin ka mu fara wannan hirar da kai, na san kila ko ka saya abinci wanda za a dafa maka ko kuma ka ci wanda aka riga aka dafa maka. Kuma na san yadda ka sawo shi ba yadda yake a 'yan kwanaki ko 'yan watannin baya ba ne. So abu ne wanda impact ne wanda a zahiri yana shafan talakan Najeriya, wanda a zahiri ba wani abu na ɓoye-ɓoye, abin shaida ne a tare da shi. Kuma ba mu da abin da ya kamata mu yi illa mu gode ma Allah, mu ci gaba da goya ma shi Mr. Bola Ahmed Tinubu baya domin ganin cewa ya yi nasara a dukkan matakai na shugabanci a wannan shekaru 2n da suka rage masa da kuma a shekara 4 masu zuwa, insha Allah.
Wasu na ganin cewa kamar shi wannan ciwo bashin da ake kamar yana gurgunta tattalin arziki, ba lalle ba ne ya kai ga ƙasa ga tudun mun tsira.
So me kake so a yi, a daina an san bashi ko yaya? Ai abu da ke akwai kan maganan issue na maganan bashi, na farko dai Mr. Bola Ahmed Tinubu ya zo ya samu bashi. Shi kan shi Mr. President, shi wancan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, shi ma zo ya samu bashi. Kuma alhamdulillah wannan bashin ana biyan sa ana ɗaukan wani. Kai da muke interview da kai da ni da yake interview da kai, ba za mu ce ba abin mu bashi ba. Wannan bashi, kamar yadda Bahaushe ya ce, bashi hanji ne, kowa yana tare da shi. Wannan kuma bai kamata Najeriya ta zama exceptional akan wannan ɓangaren ba.
Tunda muna ganin amfanin kuɗin da ake ansowa, muna ganin shi a ƙasa ana amfani da shi.
Idan ka ce kana ganin amfanin kuɗin da ake ciyo bashin da su, kamar mi da mi kenan? Misali, za ka iya buga ma 'yan Najeriya misalin abubuwan da ake da kuɗaɗen?
Mr. Jani, kamar yadda na faɗa, kaga a yanzu in ana maganan harkan abinci a Najeriya, ɗan Najeriya bai da wata babban buƙatar da ta wuce a ce yau ya ci ya ƙoshi kuma yana zaune lafiya. Bai da buƙatar babba da ta wuce wannan. Kuma in ka duba yanayin hanyoyi da ake gudanarwa, ni nan kusa da ni yanzu in banda
Amma Sani Ahmad Zangina, idan kahin mu wuce kan batun abincin nan, wasu suna auna cewa kamar irin arzikin da Allah ya huwace ma Najeriya a daidai lokacin da ake ciki, ya kamata a ce ɗan Najeriya ya fi ƙarfin abincin da zai ci, ba ma magana abinci ake ba, sai dai a magana wani abin daban.
Eh to, kamar me kake so misali a ce banda wannan? Dan abin da ke akwai shine duk wani abin da ya kamata a ce ya mora, alhamdulillah yana ƙoƙarin, shi shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ya ga cewa rayuwar ɗan Najeriya ta inganta. Misali yanzu ka duba kuɗaɗen da ake ba sanatoci da 'yan majalisun tarayya, manyan kuɗaɗe ne waɗanda sun wadatar a ce babu wani sauran talauci ko fatara a Najeriya. To amma tunda abun namu ne, daga wajenmu ne abun yake tasowa, bai kamata kuma in wani abu ya taso na gazawa ba a ce za mu koma ɓangaren shi Mr. President a ce da shi muke kuka, bayan ga 'yan majalisunmu kusa da mu waɗanda ana ba su kuɗaɗen da ya kamata a ce sun zo sun inganta ruwan sha duk abubuwa. Yanzu misali, ai ba haƙƙi ne nan kan shugaban ƙasa ya zo yana haka maka borehole, yana ƙoƙarin ka ya samu maka ruwan sha a area ka ba. Hakkin ɗan majalisun ku ne da sauransu, waɗanda a kullum ɗan majalisar tarayya yana ansan sama da naira around 1 billion naira a duk wata, sanata yana ansan around 2 billion naira a duk wata. Ba su fito sun yi countering cewa ba su ansan wannan kuɗin ba. Shi yasa ce maka iya gwargwado gwamnati tana iya abin da ya kamata ta yi don ganin cewa rayuwar ɗan Najeriya ta inganta, kuma alhamdulillahi na san za a ci gaba da tafiya akan haka.
Idan muka matsa kan matsalar, wato batun tsaro a Najeriya, shekaru 2n nan ba da jima wannan ba, a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar da sanarwa cewa kamar akwai mutane wajen sama da 10,000 da suka rasa rayukansu cikin waɗannan shekaru 2n da Bola Ahmed Tinubu yana mulki. Wajen ƙauyuka wajen 600 ake magana, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya, da sun ma zama kufai, al'ummomin waɗannan yankunan duk sun tsere saboda matsalolin tsaro. Kai kuma ka zo kafafen yaɗa labarai kana magana cewa kamar 'yan Najeriya na ribatar wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu cikin shekara 2.
Kwarai kuwa. To ai kamar yadda na sha faɗa har kullum shine, na farko dai in ka ɗauki ministan tsaro, da babba da ƙarami yan uwanka ne, yan uwana ne, yan arewa. Musamman ma arewa maso yamman nan inda muka fi yanzu samun fuskantar matsalar tsaro. Na biyu, in ka ɗauki na uku, na lamba ɗaya mai ba mai shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, ɗan arewa ne, wanda ba a cika samun irin wannan abun bai. Yanzu misali in ka ɗauki lokacin mulkin Baba Buhari, mai ba sa shawara akan harkan tsaro ai ɗan arewa ne, amma a hakan ba za ka iya bin hanyar Kaduna ka je ka zo Abuja ko ka bi daga Abuja ka koma Kaduna ba. Amma yanzu wannan da ya zo yau, ni da kai da muke magana, in na ce yau taso ka biyo hanyar Kaduna, ko ɗar baka ji za ka biyo ka taho Abuja. Saboda haka abu ne wanda mu ne muke wannan abun. Lokacin da shi Buhari yake mulki, duka waɗannan mutanen mutanenmu ne, amma a haka mun kasa ba da haɗin kai a yi abin da ya kamata a ce a ɓangaren tsaro. What do you expect mutum daga jihar Osun ko daga jihar Lagos ya zo yanzu ya yi iya wannan ƙoƙarin da har za ka iya penetrating ka shiga wasu yankunan ka kuma ka ce bai yi ƙoƙari ba? Domin in naka wanda kake gida ɗaya da shi ya kasa delivering saboda matsalolin mutanenmu na cikin gida, to me ai za mu iya cewa alhamdulillah ma abin da shi Mr. President yake, za mu iya cewa 100% ma ya riga ya yi abin da ya kamata ya yi a matsayinsa na ɗan kudu, kuma ya zo yake ƙoƙarin kawo zaman lafiya a arewa.
Wasu na magana cewa kamar watakila ana zargin cewa ire-iren ku ku ne kuke hana ruwa gudu, kun san cewa akwai matsala, ku je ku sanar da shugabanni cewa akwai matsala, amma sai ku ta fita kafafen yaɗa labarai kuna cewa komi ya daidaita, komi lafiya lau yake.
Ba mu ce komi, duk da dai ban ci tambayar ka gaba ɗaya full ba, amma ni a duk wanda yake bibiya ta ya sani ba na irin wannan. Kowa ya sani na farko dai a harkan maganan publicity haka media, ba wanda zaka ce wai a'a wane yana ɗaukan nauyi na ko wani abin da ya kama da haka. Abin da ya bayyana na adalci, haƙƙinmu ne mu zo mu bayyana ma al'umma.
Kuma su fahimci inda gaskiya take, kada ya zo ana ruɗan mutane. Misali, duk wanda zai zo yanzu yana magana, kamar yadda ɗazu na ga shi Alhaji Atiku Abubakar ya magana cewa ba a taɓa gwamnati da ta gallaza ma 'yan Najeriya ba irin jam'iyyar APC. Kaga abun nan ce, wannan magana ce wadda ta yaudaran talakan Najeriya, wanda bai san abubuwan da suka faru a zamanin mulkin su ba from 99 to 2007, sai ya yaudaru da cewa ashe Atiku nan mutumin kirki ne, ashe Atiku nan in muka zaɓe shi zai mana wani abin da ya kamata. Amma tun da muke da kai yanzu a Najeriya, ka taɓa jin Atiku Abubakar ya fito ya ce maka ɗan Najeriya yana sayan fetur akan ₦900 ko ₦1,000, ya kamata a rage masa ta dawo ₦300 ko 400? Ko ka taɓa jin Peter Obi ya fito ya ce a'a, ɗan Najeriya yana wahala, ya kamata a rage masa farashin fetur? Ai in su ne suke kan mulki, ina tabbatar maka ɗan Najeriya sai ya sayi litan mai ta kai naira wajen 5,000. Saboda haka shi Mr. President yana iya abin da ya kamata ya yi a matsayin shi na shugaba, kuma alhamdulillahi duk waɗanda ya kamata ya appointing a wannan mazaunan, to gaskiya zan ni to me, alhamdulillahi yana iya ƙoƙarinsa a kai. Muna fatan kawai dai Allah ya ci gaba da dafa mashi, ya tabbatar da cewa ya yi nasara insha Allah.
Amma matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman na cire tallafin man fetur ɗin nan, na daga cikin sahun gaba-gaba da 'yan Najeriya ke kuka da shi cewa kusan shine ummul aba'isin da ya sanya kusan duk farashin abubuwa gaba ɗaya tashin gwauron zabi. Ba ku ba shugaban ƙasa shawara cewa ya duba wata shawara banda cire tallafin man fetur a gaba?
To, maganar cire tallafin man fetur, ina ga yau da nake magana da kai, shekara 2 da ta wuce, kamar yanzu ma an riga an gabatar da wannan maganar, ta riga ta wuce, ba ta ita ake ba yanzu. Duk shugabannin da kasan suna adawa da wannan gwamnatin, dukkansu ba wanda baya goyon bayan cire wannan tallafin man fetur, babu wanda baya goyon baya. So ashe kuwa sai mu gode ma Allah da ya kasance shi Bola Ahmed Tinubu yana ma kamanta abin da ya kamata ya yi bayan ya cire wannan tallafin man fetur din. Domin misali, lokacin da ya cire wannan tallafin man fetur din, wuraren da ake ba sanatocinmu da 'yan majalisunmu, ko kaɗan baka jin motsinsu ma, baka san ko nawa ba ne. Amma yanzu bayan ya cire tallafin man fetur, ka gaya min Mr. Jani, a ce ɗan majalisan ka na tarayya da ka turo nan Abuja yana nan, duk watan duniya yana ansan kuɗin da suka kai naira miliyan 1,000. Yanzu ka gaya min, a ƙauyenka da ƙauyen da ke zagaye da kai a wannan ƙananan hukumomin nan, wanne da wanne ne kake ganin wanne ne zaka zagaya ma ka samu aikin naira miliyan 500 a cikinsu gaba ɗaya? Kuma mu kaddara a ce duk 'yan majalisunmu za su tsaya, misali a ce duk watan duniya za su rage abin da suke nasu na kansu, a ce su ba ɗan Najeriya kuɗin da za a ce mu kaddara ya kai naira, what do you call it, ya kai naira miliyan 500, ai za a samu sauƙi. Amma ba a yi, ba su yi. Kuma in muka zo ana magana, sai kaga sun koma gefe sun laɓe, a an bar Mr. President don ne kawai zai fito ya ce ai dalilin sa ne ake wahala, dalilin sa ne ake wahal. Kuma ga jama'an mu da ya kamata mu mai da hankali akan su, ku zo ku yi abin da ya kamata ku yi, ba su yi.
Sani Ahmad Zangina, abin da wasu ke mamaki shine dami za a ɗauki matakin da zai ainihin shafi rayuwar mutanen Najeriya baki ɗayansu sama da miliyan 200 da ake magana. Ku kuma yan APC sai ku zo kuna lissafin cewa an ba gwamnoni, gwamnonin nan duka 36 ne, sanatocin nan in an haɗa da 'yan majalisar wakilai ba su kai 500 ba. Wasu na ganin cewa dan me ga abin da ya shahi talakan Najeriya ko kuma 'yan Najeriya baki ɗayansu, ko kuma kun zo kuna kare wannan abin.
Mr. Jani, kamar yadda na gaya ma, harkar shugabanci harka ce mai wahalan gaske, domin ni da kai in za mu iya tunawa, kusan zan iya ce maka babu bakin jini da ba mu yi ba akan kare gwamnatin Babu Buhari. Amma ka koma 2015 ko 2014, lokacin da Jonathan yake mulki, ka duba irin raɗaɗin da kai ka ji a lokacin, ka ƙagara cewa so kake kawai ya tafi, ko yana yi ko yana so ko ba so, kawai ya bar mulki. Ka tuna irin zafin da ka ji a wannan lokacin. A yanzu kuma ka ɗauko tunanin irin na wancan 2014, 2015, ka duba ka gani, shin 'yan Najeriya sun kai irin wannan gargaran da kake tunanin a'a, wannan mulki ne da kawai yake na tsirarun mutane? Kaga ba ɗaya ba ne, ba za ka taɓa ma kwatantawa da shi ba. Domin ba in zan iya tunawa, a lokacin da ake irgan ƙuri'a lokacin 2015, zaɓen shi Muhammadu Buhari da Jonathan, ina gaya ma da yawa 'yan Najeriya ba mu yi bacci ba muna irga ƙuri'a mu tabbatar da cewa Baba Buhari ya yi nasara. Wasu ma sun mutu suna murna na cewa Buhari ya riga ya yi nasara, ba su ma ga mulkin nashi ba.
Saboda haka wannan kuma magajinsa ne, kuma ya zo ya ɗora akan inda aka tsaya, an ci gaba da yi. Maganar tallafin mai, tsohon shugaban ƙasa ne ya cire, kuma 'yan majalisar nan su suka sa hannu aka cire wannan tallafin man. Lokacin da ya zo wannan kawai ya furta ne ce eh, maganar tallafin an executing ɗin shi, shikenan ya zauna. Shi da abin da kawai aka yi, dama babu budget ɗin ma shiga sabon shekarar nan na 2023 ne ko 24 a maganan budget na maganan tallafin man fetur. Saboda haka an riga an cire shi, kuma yanzu amfanin da ya kamata a ce talakawa suna amfana yana hannun 'yan majalisu da sanatoci, wanda kuma in suna yi, kai da keke nan kusa da mutanenmu 'yan gida, kai ka sani. Mutanenmu da suke saurare na yanzu su sun sani 'yan majalisar su da sanatoci me suke yi masu. Duk waɗanda shi Mr. Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a mukamai na directors da sauransu a manyan parastatals na gwamnati a nan birnin tarayya, wanda kwanaki shi Sanata Ndume ya fito yana ta magana, yana ta bayyana rashin jin daɗinsa akan maganan ba a ba mu mukamai da aka ba mu mukamai. Yanzu kaji sun fito sun yi magana cewa yanzu Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ba mu mukamai, mun gode, yanzu za mu yi ma jama'an mu na arewa aiki. Ba su yi. Abinda kuma ya kamata su mai da hankali kenan, duk wani kaka an baka wani matsayi a Abuja ko a jiha, an baka ne saboda al'ummanka, ba wai an baka ba ne don ka tara kuɗi da kai da iyalanka kawai. Wannan shi ne abin da ke akwai, Mr. Jani.
Akwai masu ra'ayin cewa kamar ya kamata a mafi yawan shugabannin nan na Najeriya ko kuma jagororin nan na Najeriya, shekaru sun cin masu, su matsa gaba, a baiwa matasa dama domin su zo su ba da tasu gudunmawa wajen gina ƙasar nan.
Wato wannan masu wannan kalamai kawai mutane ne 'yan son zuciya. Kamar yadda na ga wasu suna bayani kwanan nan, ko yau ne ko jiya, na ga su a kafafen yada labarai suna cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata amfanar da mutane da kuma. Wato abin da ya kamata al'ummar mu su gane shine ire-iren mutanen na haddafa waɗanda iyayensu fa sun saci kuɗin ƙasar nan tun kafin ma mu yanzu nan ka san mu su wane ne, tun muna cikin tsumma. Amma yau wai sun zo suna kushe gwamnatin Mr. Bola Ahmed Tinubu, suna kushe gwamnatin shi Baba Buhari. Mutanen da tun shekaru, tun around 1983 December, wasu ma an yanke musu, an samu not less than 3.4 billion a hannun mutum ɗaya, wanda gwamna ne kwata-kwata na shekara 3. As of then an same shi da 3.4 million, wanda a wannan lokacin, kar ka manta fa, duk canjin da muke da shi na naira, ba mu da kuɗin da suka wuce naira 20, ba mu da ma naira 50, amma an same shi da 3.4 billion million a gidansa. Da aka tambaye sai yake cewa ai kuɗin gwamnati dama ya kamata a same su a gidan gwamnati ne. You can see irin waɗannan matasan da 'ya'yansu yanzu su ne suke kushe abubuwa na Buhari. A cikinsu akwai wanda an yanke ma mahaifinsa shekara sama da 300 a gidan yari lokacin da Buhari kifar da su mulki. Su ne suka fito. Ya za ka yi expecting wanda Buhari ya yanke ma shekara 300 a gidan yari, ya yanke ma mahaifinsa shekara 300 a gidan yari, ya kake expecting zai iya fitowa yau ya ce Buhari ya yi wani abu na kirki, ko kuma a'a, magajin Buhari ya yi wani abu na kirki? Saboda haka dama muna tsammanin abin da ya fi ma haka daga wurinsu, wanda yau matasan nan duk in ka duba channel na abubuwan da ya faru na matasan waɗanda ba wai ba a so matashi ya mulkin ba ne, eh, ya zo ya yi, ba wani damuwa ba ne. Saboda haka muna da youth ɗin nan suna nan, ba mun ce lokaci bai yi ba ne. Abin da muke cewa shine in kana so ka fito takara, in na ga zan iya zaɓen ka, kana da wani abubuwan da yake display, ai ko ni ma na ce zan fito takarar shugaban ƙasa, ba wani matsala ba ne. In ka ce Tinubu bai yi ba, kai ka fito takara, za mu zaɓe ka mu gani. Abin da muke cewa kenan.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.